Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba, ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mata aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an ɓata. Allahu ganiyun mai ganin bawa ne, komai kai dan shi mai sakawa ne. Kai domin Allah kar ka duba mutane, kai domin Allah.
Sarki likita. Shikenan yanzu wannan yarinya ba ta haka ta Allah ya yi ta haka, Allah ya kaddaro mata, ba za ma ta ga dai fuskar uwarta ba har ta girma, ba za ta sani ba har abadan duniya.
Za a yi. Hajiya, ai sai mu gode Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya saukar da aya akan ita mahaifiyar wannan yarinya.
Allahu akbar.
Eh.
Sarki.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Na?
Wato akwai wata matar ɗan wajenki.
Eh.
Wato yarinyar nan kamar ba ta yi karatun addini ba.
Au, wannan haka take fa, haka take. Haka halinta ike dama. Wallahi tallahi haka halinta ike, haka take.
Ai nata har yayi yawa.
To.
Ni tsoro na ma kada su cutar da wannan yarinyar.
Ai ya riga ya wuce tun da ya zuga ta a hannuna.
To alhamdulillah.
Ai ba zai yiwu ba.
Alhamdulillah.
Tana hannuna har sai ya dawo.
Shikenan Hajiya.
Eh.
Shikenan.
Tana hannuna.
Eh.
Hajiya, kin zo ne?
Eh.
Dama na zo karɓan jariruwa ne.
A ga ta a hannuna ai. Ba wani abu.
So kike wato a baki ita ki cutar da ita. Wai dan Allah me yasa kike yin haka ne? Hmm? Kaddara ma wannan abin ya faru. A kansa ne farau?
Hajiya, kin yarda da abin da Suleiman ya min kenan. Shine har kika taho asibitin nan karɓan yarinyar nan?
Ba haka ba ne. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Yau Hajiya, shikenan ma kira su da wannan. Yau, hello? Eh, Alhaji Suleiman? Eh, wallahi gashi muna tare da Hajiya ma har ta karɓi yarinyar. Eh, amma fa sai dai muna tare da matan nan taka da take yawan ɗaga mana hankali.
Hello? Suleiman, wallahi tallahi na gaya maka ni zan karɓi jariri wannan, babu wanda ya isa ya tafi da ita. A'a, ka daina gaya mun irin wannan magana. Karɓar ta ne sai na yi. Goyar ka fita.
Kin ga, dan Allah dan Annabi yarinyar nan ki sa zuciyarki da salama. Ki kwantar da hankalinki, ki ba abin nan a sannu.
A bi shi a sannu, komai zai wuce. Dan Allah dan Annabi ki bari sai ya dawo tukunna. Za a zauna a yi maganan nan cikin fahimta. Kin gane? Ki yi haƙuri. Allah dai huci zuciyarki. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri, wannan ba abin tashin hankali ba ne. Kin gane? Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Yanzu Dr. Hamza, wace hanya za mu bi wacce za ta zama ta ƙarshe domin mu faɗa wa Nusaiba gaskiyar wannan magana?
Ai ni ta gama firgita ni. Anya idan muka dawo da matar nan duniya za ku ta iya da mu cewa ba tare kuke ba?
Wato Dr. Hamza, Nusaiba tana da ɗaukan zafi matuƙa. To amma kuma tana sakkowa lokacin da ta samu shaida, musamman ma in shaida ta gaskiya ce. Kawai yaya za mu yi yanzu?
Ai abin da ya rage mana shine mu yi DNA test. Za mu yi test ɗin jininka da na yarinya. Sakamakon da ya ba mu dole ta haƙura.
Wallahi har na ji daɗi wannan maganar da ka faɗa, kuma hankalina ya kwanta. Don haka yanzu bari in je gidan ma in ga halin da ake ciki.
Amma gaskiya Alhaji, matar nan taka sai kai.
Ai so nake in yanke hukuncin da ya dace, amma hakan ba zai kasance ba sai na riƙe hujjoji masu ƙarfi a hannuna.
Yawwa, hakan ma yayi, amma gaskiya fa ta gama firgita ni.
Anya Dr. Hamza, za ka iya yin mata biyu kuwa?
A'a kai, ai ba zai ba. Ɗaya tal ta ishe ni. Domin ba na son tension, Alhaji. Kwa ɗaya tal ta ishe ni.
Allah.
Allah kuwa.
To shikenan dai. Na san ko ba komai akwai soyayya ta zamantakewa tsakanina da ku. Ba wai na muku wannan magana ko don ku yafe abin da ya faru ba ne ko kuma ku manta da maganar. Sai don alfarma da nake nema guda ɗaya.
Wace irin alfarma kenan?
Ina so a manta da maganar har sai an gama binciken.
Sakamako. Wani sakamako? Ai mu mun riga mun gama ganin sakamako. Abin da ya rage maka kawai shine ka fito fili ka ce mai maka haƙuri mu yafe ma.
Ba zan ba da haƙuri a kan abin da ban aikata ba. Ba zan iya ba da haƙuri ba.
Suleiman kenan. Ai kai ba za ka taɓa canza halinka ba, kuma dama halinku kenan maza.
Haka ne. Shi ya sa na nemi ku yi afuwa akan wannan abin kuma ku yi haƙuri har sai an gama bincike.
Wane bincike kake nufi za a yi, Suleiman?
Za a ɗauki jini na kuma a ɗauki jinin yarinyar a gwada.
Shi kenan, an zo daidai wajen. Dama abin da nake so kenan. Ka gani idan aka je aka auna, ai gaskiya za ta yi halinta.
Kana ganin idan an yi hakan babu wata matsala?
Babu wata matsala, saboda yin hakan shi zai sa hankalina ya kwanta. Don haka gobe dukkanku ku shirya, za mu je gidan mama, mu je mu warware wannan maganar a tsakanin mu da ita da ku.
To kana ganin wannan hanyar ita za ta warware komai?
Mama, ai ba fargaba nake yi ba. Ni dai babban burina ku fahimci so nake in kawo zaman lafiya a cikin gidan. Amma kowane irin hukunci ne zai same ni, zan iya jurewa.
Kaga idan an yi hakan, an daina samun cece-kuce tsakanina da kai.
Shikenan idan wannan abin ya faru shikenan an zauna lafiya? Ba abin da zai sake faruwa?
Insha Allah in dai akan wannan ne wannan ba wata matsala.
To shikenan. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Amin.
Allura yau ta tono garma.
Alhaji, yanzu sai mu je a ɗauna ka jinin saboda already mun riga mun ɗauki na ita jaririyar.
To amma dai gabaki ɗayan mu za mu je ai.
A wannan shi ne zai kawo da shakkun ma abin mu je kawai.
Ta tono garma, allura yau ta tono garma, allura yau ta tono garma.
Yawwa.
Yawwa likita. Ya.
Yau na ƙarso.
To.
Alhaji, wato abin da za a yi.
To.
Ku yi haƙuri zuwa goben Allah kan da safe.
To.
Sai ku dawo a karɓi sakamako. Daga nan an zo ƙarshen wasan, kuma zancen ya zama ƙarshen rikicin wasan zancen.
Gaskiya ne likita, amma wallahi ni na ƙagu a ce goben nan ta yi mu ga result ɗin nan dai. Wallahi.
Au, kai ba ma fargaba kake yi ba.
Fargaba? Ai mara gaskiya shi yake fargaba, Nusaiba. Ha?
Ramin ƙarya ai ƙurarre ne.
To haka ne, Allah ya kai mu goben.
Amma Alhaji, wannan ita ce ɗaya mata taka ne?
Waccan dai Maryam ba?
Eh.
Ita ce wallahi. Ya na yi dace ne?
Ai ba a faɗa waje a faɗa gida ba.
Gaskiya ne. Ina ai a gida in ka ga na faɗi sai dai akan gado.
Ga shi ne.
A neman rikici ko gaskiya? Ba zan faɗi gaskiya ba? Ina da mata kamar ki. Haba, ai ko Dangote ya ɗaga mun ƙafa. To, sai tafiya.
Ai duk abin da za a faɗa a kaina zan iya jurewa saboda akan gaskiya ta nake. Kuma so nake na gane asalin ya kake.
Ai abu ne mai kyau idan kuna zaman aure da mutum ki gane kalarsa. Ni na yadda ki gane kalata, ki gane wani iri ne. Na yadda da wani.
Bari yanzu ma abin magana nan. Ko bari goben ta yi mana muga sakamakon da zai fito mana.
To, munafuka. Saboda kin yi munafuncinki, munafuncinki ya samu karɓuwa. Har ana yabanki ana zagina, dole ki faɗa haka.
A gabana kike gaya mata irin wannan maganganun? Kar ki kuskura ki ƙara, kin ji na gaya miki, in ba kina so ranki ya ɓaci ba. Ai ina so ki gane hali zahiri ne, ba wai lalube yake a ɗauko shi ba. Idan mutum ya sa shadda an sani, in ma yadi ka sa an sani.
Daɗin gobe dai saurin zuwa, Allah ya kai mu gobe kowa zai gane kuransa.
Amin, Allah ya kai mu.
Kana gani hakan babu wata matsala, Suleiman.
Yanzu Maryam tantama kike saboda hukuncin da na yanke?
Da farko dai gaskiya ina tsoron abin. Amma ya ta min yawo a cikin ƙwaƙwalwana.
To ai ni na ga hankalinki bai tashi ba kuma fuskarki bata nuna wata damuwa ba.
Kai nake aure, ba ita nake aure ba.
Haka ne.
Don haka ba wani abu da zai zo ya ɗaga min hankali ya lalata zaman auren mu tsakanina da kai.
To amma me yasa kika faɗa haka?
Ina so in sanar da kai cewa ko da da gaske ne wannan abin ya faru, na karɓe shi a matsayin ƙaddara. Kuma babu abin da zai canza, ba zan tsane ka ba. Amma me yasa ka ce a yi gwaji? Gwaji fa yana nuna fa gaskiyar al'amari.
Kina nufin gwajin da na ce a yi idan gwajin ya fito za a kama ni da laifi kenan? To ba haka ba ne. In dai haka kika sa a ranki, to ki kwantar da hankalinki, ki kwanta a gadonki ki bacci har da munshari.
In yi bacci na fara da munshari ka ce?
Ƙwarai da gaske.
Kana cikin ɗakin nan? Ai kuwa da an yi ruwa har da ƙanƙara.
Yawwa, nurse. Thank you. Alhaji, wannan shine sakamakon da muka samu dangane da binciken da muka yi.
Yarsa ce ko? Mun samu yarsa ce. Ai gaskiya za ta yi halinta, komai ma zai fito.
To, Nusaiba, ba sai ki bari ya faɗa ba ko kuma ki karanta, kya yanke hukunci haka?
Anya likita, kun yi binciken nan daidai kuwa? Ka ɗebi jinin yarinyar nan, ka ɗebi jininsa?
Hajiya, wannan sakamakon binciken yana tabbatar mana da cewa wannan 'yar ba 'yarsa ba ce. Wannan binciken da ke hannunki da kike gani, sai da muka yi shi ɗaya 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 sau har sau uku don mu tabbatar da gaskiyar abu.
Amma kina da dama in har bai ki yarda da wannan bincike da muka ba, ki je kowane asibiti a bincika miki. In har aka samu sakamako ba irin namu ba, to babu shakka mu zubar da ƙimar wannan asibitin namu.
Kai, amma na yi matuƙar farin ciki sosai.
Allah Maryam.
Wallahi kuwa.
Alhaji, idan kun gama same ni a cikin ina son ganin ka.
To, da magana ke.
Eh, eh, da akwai magana da zan insha Allah.
To shikenan. To yanzu ku je gida, kin gane? Ba ni, je gida, idan na gama da shi sai in zo in same ku. Ku je Maryam, ku je.
Ta tono garma, allura yau ta tono garma, allura yau.
Musaiba! Musaiba!
Yana ka dawo ranka a ɓaci, ba ca kai min zaka wuce ba?
Ka yi haƙuri, na san ranka ya ɓaci, na tsananta bincike akan abin da ba haka ba ne.
Ai godiya ya kamata in ƙara yi miki bisa wannan bincike da kika yi. Domin bincikenki ya gano wani abu da ya hana ni nutsuwa da kwanciyar hankali har sai na gano gaskiyar al'amari.
Bincike? Kamar wanne?
Abin da nake so da ke, ki kira 'yar uwarki Lami ta zo gidan nan nan da minti 20, domin na kira mama yanzu nan za ta zo. So nake in yanke hukuncin da babu wanda zai ga laifina, saboda ina so in yi a gaban kowa.
Don Allah ka yi haƙuri, ni fa ban san ka da rashin haƙuri ba. Magana ai ta riga ta mutu, abin magana a nan mana.
Maryam, ba waccan maganar ba ce, wata ce.
To ka tara mu. Mun yi tukun-tukun, baka ce komai ba. Wai ba ka ce an gano mareniyar ba ne?
An gano ta mama, kuma na gode Allah da aka gano ta. Sannan ina mai ƙara gode wa Allah da ya haɗa ni da yarinyar da take so ta sanar da ni wani sirri wanda bai bayyana ba.
Sirri kuma? Wannan irin sirri mu ka ban mu a duhu, ka fito fili ka faɗa mana wani irin sirrin ne.
Zancen da likita ya faɗa cewa ba na haihuwa.
Baka haihuwa? Ka haihuwa. Garin yaya baka haihuwa?
Ni ma dai tambayar da nake so in yi wa likitan kenan, ba na haihuwa ko na daina haihuwa. Wannan shine abin da ya kira ni a ofis ya fara gaya min, nake mishi tambaya a kai. Ni maganar da ka faɗa ban san inda zan sa ta a cikin kwakwalwata. Na yi ƙoƙarin ajiye ta a kwakwalwar ta kasa shiga. Me kake nufi ne don Allah likita?
Wato Alhaji, bai kamata in faɗa maka ba, amma kuma in har ban faɗa maka ba zan ci gaba da cutar da kai ne. A tsammani na ka auro matarka ta biyu ne saboda ba ku haihuwa da ta farkon. Ko?
A'a, wani irin ba mu haihuwa da ta farkon? ‘Ya'yanmu uku fa. ‘Ya'yanmu uku da ita kuma suna nan da ransu. Do Allah, do Allah likita, kar ka je ka faɗi abin da zai zautar min da hankali yanzu.
Alhaji, yara ta yaya?
Ikon Allah. Na gaya maka ina da yara guda uku da na haife su. Idan ka ce ba zan iya haihuwa ba kuma ya kenan? Ina ganin dai ba ku duba ba. Ko kuma sakamakon wani ne dai kuka kawo min.
To ai mu binciken da muka yi abin da har ya nuna mana ba za ka iya haihuwa ba, sai dai kawai lamari na Ubangiji ba yadda bai iya ba. Alhaji, in dai har ka yarda da sakamakon da muka samu na yarinyar nan, ka yarda da wannan binciken, to lallai dole ne ka yarda da wannan binciken da muka yi. Maganar gaskiya, binciken da muka yi ya nuna mana cewa ba za ka iya haihuwa ba Alhaji. Wannan shi ne sakamakon.
To ta yaya?
Wallahi anti, likitan nan sharri yake min, na rantse da Allah. Daman na san sai ya mun sharri mai kama da haka. Idan ya ce ba ka haihuwa, to wayannan yaran nawaye? Me yake nufi da 'ya'yana kenan?
Hmm.
Na ai zancen banza ne ai. Daman zancen banza ne, ni ban yarda da duk irin wannan maganganun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka?
Wannan dogon salatin fa ajiya, gwaggo, kin yarda kenan?
Mama. Ai mama, duk wannan magana. Ni ina ganin kawai abin da ya dace, wani asibitin ya kamata mu je daban, a je a sake yin gwaji ko hankali na ya kwanta. Ina su Fadila suke? Ni ko da su biyu na tafi hankali na zai kwanta, don ina so zargi ya fita a zuciyata kuma kuma ya fita a zuciyoyinku.
Gaskiya.
A'a Alhaji, don Allah kar ku je asibiti.
Kar mu je asibitin? Me yasa?
Kai! Ke banza ce, ya ba za a je ba, ai hakan shine daidai, wanda a je asibitin a gano komai, kin ga sai a fidda haƙƙinki. In ko muka gazance ba haka ba mu dawo gidan nan, mu uwar watsi a gidan nan.
Anti, wallahi da gaske ne baya haihuwa.
Baya haihuwa? To wa'annan 'ya'ya ukun waye ubansu?
Gashi. Jabir ne.
Jabir.
Jabir. Malam Jabiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabir.
Jabir, kai haƙuri don Allah. Ba na so asiri na ya tona a duniya. Dole sai na yi hakan zan fita. Magana iya nan za ta zauna, don Allah Jabir ka faɗa musu gaskiya.
Ke dakata da Allah, ban gane ma me kike nufi. Wai me kike nufi ne haka?
Ba ka gane ba. Kai ne mahaifin yarana. Jabir, kai ne ubansu. Ka fito ka gaya musu gaskiya. Anti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku?
Yawwa, sannu.
Ina yini?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Sannu.
Madalla.
Kalau, sai dai ban gane waye ba.
Mai gidan ne turo ni. Ce in zo in kawo miki pieces na wannan, sai ki zaɓa, sai a je kasuwa a kawo miki.
Shi ne ya turo ka?
Eh, shi ne.
To, amma me sunan malamin?
Jabir sunana.
Ayya. To bismillah.
Okay. Assalamu alaikum.
Ina samfur ɗin yake?
Ga irin pieces ɗin da muke.
Okay. Kuma yana da kyau fa, ba laifi.
Ha, muna da su masu kyau hajiya wallahi. Ga wani ma?
Wow. Kai, gaskiya na fi son wannan kala.
Ko? Ah, to bari nuna miki samfur, muna da su a waya.
Sosai ma wallahi.
Ga su.
Kaga kai, amma gaskiya wannan style ɗin ya min masifar kyau.
Wannan ko?
Eh.
Na da kyau sosai, sai a miki shi ai.
Amma ka san me? Ina da wani style ma. Bari in ɗauko in nuna maka.
Okay.
Ina zuwa. Jabir! Jabir! Kaga, dan Allah zo ka taimaka min, wallahi kadangare ne a ɗakina, ba zan iya shiga ba. Ta so ka taimaka min, ba kowa a gidan nan, ba wanda zai iya taimaka min sai kai. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Wai me yasa kake yin abu tsore-tsore kaman ba wani wayayye ba?
Waye ne zai abin da za a iya kashe shi a kai?
Ka manta nan gidana ne?
A ƙarƙashin tutar wani ko?
Ha. Kar ka damu, kar wannan abin ya dinga ɗaga maka hankali. Gidana za ka iya zuwa ka kwana baka da matsala, ko ka manta cewa mace shu'uma ce.
Tabbas yau na san mace shu'uma ce. Wai dakata dan Allah, me isa kika zaɓe ni kika yi amfani da ni bayan kin san kina da miji?
Mijina ai na gaya maka baya aihuwa, dole in yi amfani da wannan damar kan wannan garaɓasar ta wuce ni.
In ke kika riga shi mutuwa fa?
To,
To sai dai in kai zaka shige ni kaga da Allah kashe ni mu je. Style na gaya maka iri-iri fa zaka dinga kawo mu.
Mu je dan Allah ina kin san.
Zafafa kuma kullum zan dinga entertainment ɗinka in dai a gidan nan ne. Ehe. To yanzu kuma sai yaushe idan ka tafi?
Duk sanda kike so ki gani, gimbiya.
Ina maraba da kai kullum kamar mijina, saboda mijina yana zuwa Abuja aiki ba dawowa sai ƙarshen weekend. Kaga zaka iya zuwa a kowane lokaci baka da matsala da shi.
To baby, menene riba ta a ciki kenan?
Ribar ka shine idan na aihu, shi kuma ya mutu, to ka gani gadon za mu raba ni da kai.
Oh, kin ji mata da magana ko? To Allah ya sa kina da riƙe sirri.
A'a kai kuwa, zancen sirri har sai ka mun magana, ai ni kaina ba zan so kowa ya ji wannan labarin ba, kai dai ka kwantar da hankalinka insha Allah ba wani matsala.
Alright, to bari in je.
To shikenan.
Ai za mu yi magana kafin lokaci.
To ba damuwa.
Tabbas ni ma shaida ce akan al'amarin nan. Lokacin da aka auro ni na sha ganin su tare, amma da zan yi tambaya kuma dai sai na fasa, ban san tsakaninsu ba.
Me kike nufi da haka?
Na sha ganin su a gidan nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba da daddare.
Sannu.
Yau sannu. Malam, lafiya?
Kaya na kawo hajiya, kayan yara ne.
Me ya kaka gidan nan da wannan daren?
Kayan yara na kawo hajiya.
Ni ce nan na kira shi. Ko ban kai ni kira shi ba ne cikin dare. Yarana ne. A cikin daren nan suka ce min a makaranta an ce musu su canza uniform su taho da sabo. Shi yasa na kira shi na ce mara ya zo. Kaga, je ka. Sai gobe ma yi magana.
Right.
To yanzu kuma sai yaushe za ka dawo?
Ah, ni Allah ko an jima kika ce in dawo dawo.
Ka ji kawai sai an jima. Ko an jima.
Ji yadda na fi ki tsawo.
To dama ya za a yi tsawon kama ai abun ma ba abun nan. Kar ka zauna. Akwai wani important abu da nake so mu ɗanyi a sama. Ina so in ɗan nuna maka wasu kaya ne. Yawwa, bismillah.
Tabbas, tabbas maganar ta ta faɗa haka ne, ‘ya'yana ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wani shaidan ga ka babban shaidan ne. Ga ka babban shaidan.
Abin mamaki.
Mama, ina so ku shaida. Na saki Nusaiba saki uku. Sannan duk yaran da ta haifa a gidan nan ta yi gaba da su. Ba na buƙatar su saboda ba jini na ba ne. Ba na buƙata. Kai kuma Jabir, kotu zan kai ka. Tabbas hukuma su sun san yadda za su yi da kai. Amma ka ci amana ta. Ni na amince da kai. Kai ka ci amana ta. Allah ya isa tsakanina da kai. Hukuma za su bi mun kadina.
Ƙwarai da gaske. Ku tattara.
Sai ki nemi inda za ki kai su.
Ku tattara, ku tattara, bar gidan nan.
Maryam, ba na so in cutar da ke. Kuma ba na so in yi miki wani abin da ranki zai so su. Ni ba na haihuwa, Maryam. In kin ji a ranki ba za ki iya zama da ni ba, to zan sawaƙe miki. Ki je ki samu wani ki aura.
Haba dai. Ni amma da ka zauna da ni a lokacin da bana haihuwa, ni kuma yanzu in ki zama da kai. Ya zama dole in zauna da kai. Alfarma ɗaya nake so a gurinka. Ka bar min yarinyar nan ta zauna a gurina saboda bana so duniya ta san cewa ba ni ce mahaifiyarta ba.
In Allah ya so ya yarda za mu riƙe ta Tamkar mu muka haife ta tunda kina son haka.
Allah ya miki albarka, Maryam.
Amin.
Allah ya inganta zaman ku. Allah ya ba ku zaman lafiya da ƙaruwar arziki da ke da mijinki.
Amin.
Allah kuma ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Miki albarka.
Amin.
To, ke kuma an sake ki ko? Sai ki ɗau hanya. Allah ya miki albarka, Allah inganta aurenku. Eh, Allah ya muku albarka. Ke kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Raguna uku wannan azzalumi macuci da ya zauna yake miki ciki, kina haihuwa ɗin ɗana yana suna yana wahala yana bikinki. Allah ya isa ban yafe ba.
Kuskure ne
kowa yana ki ta sake ki, ki bar gidan nan. Ka matsa ka bani ko sai na make ka.
Ki yi
Azzalumi wani sai an yi sai kun tafka aika aika ku ce wani shedan ne yayi, ba wani shedan mara na gobe sai ya shari'a da ku saboda shi wani abun ku ne shedanin. Ka bani guri ko sai na ka bani guri ka fice min daga gidan ɗa, munafiki, azzalumi, macuci.
Kin ban ka bura uba, kina da aure kina daduro ƴaƴa uku a tar ɗinki, sai ki san inda za ki kai su, kar ki sake ki dawo da su gidanmu. Kin ɓata mana sunan zira'a abin kunya.
Jabir manyan maza. Kaka.
Allahu ganiyun mai ganin bawa ne, komai kai dan shi mai sakawa ne. Kai domin Allah kar ka duba mutane, kai domin Allah kar kai dan wane, kar ka aikata ƙarya kai zaton shi.